محمد نبينا بنور هادينا، محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, kamar yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akramukallah, muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور هادينا، محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
To bayan da a shirinmu da ya gabata malam ya lissafa mana abubuwan da suke lalata ko suke karya azumi, in Allah ya so a wannan zama kuma za mu saurari bayani a game da larurorin da suke sanyawa a sha azumi. Akramukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri, a yau za mu yi bayani akan larurorin da suke sa a sha azumi. Mun yi bayani akan abubuwan da suke karya azumi guda takwas, to waɗannan kuma larurorin da shari'a ta yadda a sha azumi.
Na'am.
Larurorin nan an kasa su kashi uku. Akwai wanda zai sha azumi ya rama, akwai wanda zai sha azumi ya ciyar a bakacin azumin, akwai wanda zai sha azumi babu ramuwa babu ciyarwa. Waɗannan abubuwa ko larurorin da suke sa a sha azumi: matafiyi, mara lafiya, mace mai jinin al'ada, mace mai jinin biki, mace mai shayarwa, mace mai ciki, yaro, mahaukaci, tsoho, mai ciwon farfaɗiya, mai ciwon yunwa da mai ciwon ƙishirwa.
Na'am.
Wannan su ne larurori 12 da malamai suka ce za a iya shan azumi saboda su. Amma sai suka kasa su kashi uku. Suka ce kashi na farko su ne wanda aka ba su dama suna iya yin azumi suna iya sha. Wato kana da dama ko kai azumi ko ka sha. Duk wanda kai a ciki baka saba shari'a ba. In dai wannan larurar kana da ita, to an baka zaɓi na kai azumi ko ka sha. Waɗannan larura akwai rashin lafiya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Daka a nan wannan aya ta ba da uzuri ga mutum biyu, mara lafiya da matafiyi.
Na'am.
Allah cikin rahamarsa da jin kansa. To sai malamai suka ce shi rashin lafiya kashi uku ne. Akwai wanda rashin lafiyansa sassauƙa ne, ba zai yi tasiri akan azuminsa ba. Ko yana da rashin lafiyan zai iya ci gaba da azuminsa ba tare da ya ƙwaru ko ya cutu ko ya sha wahala mai tsanani ba.
Haka.
Kamar mutum yana ‘yan mura mai sauƙi, ko yana ciwon kai mai sauƙi, ko yana ciwon haƙori ko na ɗan yatsa wanda ba zai kai shi ga wahala mai tsanani ba. Wannan rashin lafiya ne, amma ba zai hana mutum ya azumi ba.
Na'am.
Na biyu, akwai wanda azumin zai ƙara masa rashin lafiya, ko ya jinkirta warkewarsa, ko ya shiga wahala mai tsanani, sai dai ba zai cutar da shi ba, sai dai zai ƙara masa ya fara mar da rashin lafiya, ko ya ƙara masa ita, ko ya jinkirta masa warke ta, amma dai ba zai hana shi yayi ba.
Na'am.
To wannan an ƙyamace ya azumi. To sannan akwai wanda abin zai tsananta, wato in yayi azumi yana cikin wannan rashin lafiya abin zai tsananta. Wataƙila ma har likitoci sun ba shi shawara akan kada ya ɗau azumin.
Na'am.
To irin mutumin da rashin lafiyarsa ya kai zai cutu ko ya halaka ko ya shiga abu mai tsanani, to kada ya azumin, haramun ne ma ya azumin. Shi yasa ma Allah ya bashi sauƙi, dan Allah ya ce wala taqatulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku je ku kashe kawunanku, Allah mai jin kai ne a gare ku, ba ya ce ku yi addini ne don ku je ku kashe kanku ba. To, a nan akwai wata matsala da malamai suka kawo. Shin mutumin da yake jin tsoron zai rashin lafiya gobe da safe, zai iya shan azumi saboda wannan tsoron? Wato yana jin wani ciwo zai zo masa nan da awa ɗaya.
Eh, kamar dama ya saba zuwar masa.
Yau ya saba zuwan masa. To sai ya ƙi niyyar azumi saboda tsoron wannan ciwon, kuma sai ta bayyana ba ciwon. To kaga malamai suka ce babu komai. In dai tsoron ya zama al'ada ne, a daidai wannan lokacin ciwon yake zuwa, sai ya ƙi yin azumi saboda jiran ciwon, sai ta bayyana babu ciwon, to sai ya ci gaba da cin abincinsa. Kamar yadda kuma ya ɗauko azumin sai ciwon ya zo, to an ba shi dama ya karya. Kawai mutumin da ya fita lafiya lau, sai kuma ga ciwo ya zo, wanda kuma ciwo mai tsanani ne, to sai a kawo masa abinci ya ci. Wannan karyawar da ya babu laifi, kawai sai ya rama guda ɗaya, domin Allah ta'ala ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wani gunu ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah yana nufin sauƙi da ku, ba yana nufin ƙunci da ku ba. Kuma Allah bai sanya muku ƙuntata ba a cikin addini. Wani gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tu. Idan na umarce ku da wani umarni, to ku je masa gwargwadon ikonku. To wannan shine mutum na ɗaya wanda aka bashi dama yana iya azumi, yana iya ƙin yin azumi gwargwadon irin yanayin rashin lafiyar tasa. Amma mun ji akwai mara lafiyan da zai iya yin azumi saboda rashin lafiya kaɗan ne. Mun ji akwai mara lafiyan da zai iya yin azumi amma makaruhi ne saboda zai ƙara masa wahala. Akwai kuma mara lafiyan da haramun ne ya azumi saboda zai kai shi ga halaka ko cutarwa mai tsanani. To wanda ya sha azumi dai zai rama azumin, in ɗaya ya sha saboda wannan larurar ta rashin lafiya ɗayan zai rama, in biyu ya sha biyun zai rama, in duka ya sha duka zai rama. Wato iya abin da ya sha ba ƙari ba rage, iya abin da zai rama kenan. To na biyu shine matafi, shi ma an ba shi dama zai iya yin azumi a lokacin tafiya kuma zai iya saukewa. Tunda mun ji yana cikin wanda Allah ya ba su uzuri, ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda yake ya kasance ba shi da lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya ya sha azumi, to ya rama wasu ranaku. Saboda haka idan matafiyi ya ɗau azumi a lokacin tafiya, to azuminsa ya yi, kamar da shine mafi yawan malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai har ma da mazhabobin nan guda huɗu sun tafi akan cewa matafiyi azuminsa ya yi. Wato in kana tafiya kana azumi babu wata matsala, kamar yadda muka ga sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun faɗi haka. To amma ɗaukan azumi ne yafi a lokacin tafiya ko saukewa? Kamar tafiyar da ba wahala ba tsanani ba kunci a cikin ta, jirgin sama za ka hau ya kai ka Lagos ko Abuja ko Sokoto ko kaza. Na me sai ka wani karya azumi saboda tafiya awa ɗaya da za ka yi a jirgi cikin AC?
Kamar an gina abin ne akan wahalar da mutum zai iya fuskanta?
Yawwa, to amma malam mai risala ya ce wa illam tanalhu darura. Matsala ba wai ta wahala ba ce, ta tafiya ce kawai. Ita tafiya ai wahalar zuwa take. Saboda haka in tafiya ta zo maka da sauƙi daga Allah ne, wata tafiya mai sauƙin ce a mota AC sai a fanco ko a karo ko ta lalace motar ko wani abu ya faru. Saboda kaga abin ya juye daga sauƙi ya koma wahala. Wani kuma abin kuma daga wahalan sai ya juye ya koma sauƙi. Saboda haka shi yasa shari'a ba ta yi la'akari da wani wahala ba ko wani sauƙi ba. Kawai in ka ga dama ka sha azumi, domin wahala takan juyewa ga sauƙi, sauƙi yakan juye ga wahala. Za a fara tafiya mai sauƙi ta juye ta koma wahala. Za kuma iya tafiya da wahala ta juye ta koma sauƙi. Saboda haka shi yasa ba a yi la'akari da sauƙi ba. Sannan sauƙi da wahala abu ne da shi ma ba shi da iyaka. Kuma ba a san kowa irin tasa wahala ba, wani zama a wurinsa shine wahalar. Wani jiran nan ma shine wahalar.
Haka ne.
Saboda haka wani kuma tsayuwa ce wahala a gurinsa. Wani kuma kwaramniya ce wahala a gurinsa. So akwai kowa akwai nau'in wahalarsa. Saboda haka wahala ba abu ne da zaka iya yanke masa cewa wani abin da kake ganin kai wahala ne a gurinka, a wani gurin ba wahala ba ne, ko a wajen wani ba wahala ba ne, ya saba. Saboda haka wahalar ba ta da iyaka, shi yasa ba a yi la'akari da ita ta zama ita ce sharaɗin Sauƙaƙawa matafiyi ba. Da haka malamin risala ya hutar da mu cewa illam tanalhu darura, ko da wata darura bata same shi ba, kawai zai iya shan azumi saboda tafiya.
To malam, idan mutum ya ƙi bin sauƙin, gashi dai zai tafiyar amma sai ya ɗauko azumin, yana cikin tafiya kuma sai wahalar ta kai masa wahala, zai iya karyawa ne kenan a sanan koko tunda tun asali ake so da ya kai ya ɗauka?
Kwarai da gaske. Ai shi yasa malamai suka kasa matafiyin kashi uku. Suka ce akwai wanda azumi zai bashi wahala a lokacin tafiya, ko ya jefa shi cikin wani matsala, ko kuma ya hana shi aikata wani alkhairi wanda dan shi ya je. Yanzu mutumin da ya tafi dan wani aiki kuma sai ya je sha wahalar da ta hana shi aikin da ya kai shi, ta kaga ba amfani kenan. Saboda haka wannan kai ya azumin ya fi dacewa da shi. Saboda hadisin Jabir da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a halin tafiya, sai ga wani mutum an cika maƙil da jama'a an masa inuwa. Sai ce meye wannan? Aka ce mai azumi ne. Sai manzo Allah ya ce laysa minal birri siyamu fi safari. Baya cikin nagarta kawai ka ɗauko azumi lokacin tafiya ya wahalar da kai. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Haka hadisin ana yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin tafiya, wasu mu suna azumi, wasu mu ba sa yi. Sai muka sauka a wani masauki mai tsananin zafi. Saboda haka mafi yawan mai inuwa shine wanda ya sa bargo ya tara kansa. Daga cikin mu akwai wanda yake tare zafin rana ma da tafin hannunsa. Saboda haka masu azumi duk suka fafaɗa a nan. Sai marasa azumi suka tashi suka gina wato hema, suka shayar da dabbobi da sauransu. Sai manzo Allah ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, yau marasa azumin su suka kwashe lada. Kaga wannan azumin ya hana su damar da za su yi wani aiki na alheri, wancan kuma azumi gashi har ya kayar da shi saboda ya ɗauko shi a lokacin tafiya kuma ya gamu da tsanani. Da haka idan mutum ya ɗauko azumi yana ga tafiya mai sauƙi ce, sai ta juye ta koma tsanani, to zai iya karya azumin. Haka na hadisin Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa a wani yaƙi da aka yi, wato kada ku yi azumi domin za ku wayi gari za ku fuskanci maƙiya gobe, in kuna azumi za su wajiga ku. Saboda haka ya ce ka ku yi azumin, shi yafi muku sauƙi kuma shi yafi ƙarfi a gare ku, kamar da zuwa hadisin Muslim.
Na'am. Akaram kallah, kamar wajen tafiya ɗin nan, sai idan mutum tafiyarsa ta wani aikin da'a ne sannan aka yi masa wannan sauƙin, koko da akwai wanda yake tambaya ta kamar wai za su je ƙwallon ƙafa haka da waɗanda su ba musulmi ba ne, wai sa iya sha?
To, wannan malamai sun yi dogon bayani akan cewa shin wanda zai tafi aikin da ba da'a ba ne ga Allah, a iya ba shi dama sha azumi? Kamar yadda aka taɓa yi a wata ƙasa ɗin, sun tafi ƙwallo suka sha azumi, waɗansu samu ƙarfin buga ƙwallo kuma aka cinye su. Bai sun sha azumi, an musu fatawa sun sha azumi kuma suka je aka cinye su. Da haka malamai suke ga wannan sauƙi kamar Allah ya yi wa mai tafiya ne ta biyayya, kamar wanda za shi neman abinci ko za shi neman ilimi ko sada zumunta ko kasuwanci ko dai wani abu da halal ne a musulunci, wanda dama shine asalin tafiya. Amma suna ga zaka tafi saɓan Allah kamar wannan abin bai shafe ka ba. Amma su malaman suka ce tafiya dai tafiya ce, saɓan Allah saɓan Allah ne. Suka ce to shi mai zaman gida da yake saɓan Allah an ƙara masa sallah ko an rage masa? Suka ce to tunda mai zaman gida mai saɓan Allah da mai zaman gida mai bin Allah sallar su ba ta ƙaruwa ba ta raguwa, don wannan yana sabo da yana bin Allah, ai ba a rage wa wani cewa kai kana bin Allah yi azahar biyu, kai kuma da baka bin Allah yi azahar huɗu. To kaga a zaman gida kenan. Suka ce to a tafiya ma haka ne. Dan mutum yana saban Allah ba za a ce kuma ba za a bashi sauƙi ba, shi saban alhakinsa daban za a rubuta masa, amma tunda dai ya fito a matsayinsa na matafiyi to za a bashi wannan saukin da shari'a ta ce. Wannan shine abin da wasu malamai suka ce, suka yi ta ba da nasu hujjoji. Su kuma malaman da suka ce a'a ba ma son mu buɗe ƙofa mutane suna tafiya suna saban Allah, suka ce yanzu misali mutum ya tafi fashi da makami ko ya tafi sata ko ya tafi wasu abubuwa na shirme na shirbici marasa amfani ko lada babu alhaki. To irin wannan ka buɗe musu ƙofa cewa su sha azumi kuma su yi ƙasaru, to kamar ka buɗe ƙofa ne cewa wato musulunci ma ba shi da wato manufa. So da haka malamai suka ce manufar so ake a sauƙaƙa mutum dan ya je ya aiwatar da ibadarsa cikin sauƙi. So da haka mai sabo wani abin bai shafe shi ba. Duk wannan matsala ce ta ijtihadi. Wancan ya kalli ruhin shari'an ne. Wannan ko malamin tarbiyya ne da suluki, yana ga kada a buɗe mutane ƙofa su zo suna amfani da addinin Allah wajen biyan buƙatunsu ba dan addinin ba, ba kuma dan girmama addinin ba.
Tunda in har ka yarda addini zai maka sauƙi, dan me zaka je ka saba masa kuma?
Gaskiya.
Ya kamata ya Allah da ya maka sauƙi kai ma ka sauƙaƙa wa kanka. Domin wannan sauƙin duniya ne kake so ka karɓa, dan me ba za ka nema kanka sauƙin lahira ta hanyar nisantan sabo da zai ja Allah ya fushi da kai saka auta ba? Saboda haka suka ce akwai kuma wanda azumin baya wahalar da shi, ba zai hana shi wani aikin alheri ba, ko ba zai sa cikin tsanani ba, wannan yayi azumin ma yafi. Saboda Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sana hadisin Abu Darda ya ce mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin balaguro, ana tsananin zafi, har sai da ta kai mutum yana ɗora hannunsa a kansa saboda tsananin zafi. Daga cikin ba wanda yake azumi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi bin Rawaha. To kaga wannan dauriya ce, ana iya daurewa ai azumi. Haka hadisin Aisha take cewa Hamza dan Amr al-Aslami ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nayi azumi a lokacin tafiya, mutum ne mai yawan azumi a gida. Sai yazo yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in azumi lokacin tafiya? Sai manzo Allah ya ce in shi ita fasum wa in shi ita fa aftir. Ni dai na baka dama, in kaga dama kai azumi, in kaga dama ka sauke. Kamar da ya zo a hadisin Bukhari mai lamba ta 1943 da hadisin Muslim mai lamba ta 1121. Domin azumin in ba zai baka wahala ba, in kai ai ka sauke nauyi, ba abin ka bashi dama. Sannan akwai wanda azumin zai bashi wahala, zai bashi tsanani, wataƙila ma zai iya kaiwa ga halaka. To wannan gaskiya haramun ne ma ya ɗau azumi a lokacin, domin zai iya kai shi ga halaka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Jabir yake cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa fatahu Makka. Sai yayi dogo tafiya ya kai wani guri da ake kira Qura'il Gamim. Sai mutane suna tare da shi. Sai manzo Allah ya fahimci jama'a fa sun ɗau azumi suna cin wahala, sai ya ce a kawo masa ruwa a cikin akushi. Aka kawo ruwa ya ɗaga shi sama, sai da kowa ya hango akushin sai ya sha. Sai aka ce da shi wasu mutane suna yin azumi bayan sun ga kai ka sha ruwa. Sai ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Kamar da ya zo a hadisin Muslim mai lamba ta 1114 da kuma irin wannan hadisin Bukhari daga Abdullah dan Abbas mai lamba ta 1948, cewa waɗanda suka ƙi aje azumi ana cikin tsanani, manzon Allah ya kira su masu sabo. Kaga kenan maimakon lada an saba wa Allah da ya yi wa mutum sauƙi. Haka malamai sun sake kallon matafiyi ta wasu fuskoki guda uku. Suka ce akwai niyyar tafiya da daddare, tun da daddare an ɗaura kaya an san gobe za a tafi. Akwai kwana babu niyyar tafiya, an ɗau azumi kuma sai tafiya ɗin ta taso. Akwai kuma na uku, an ɗau azumi ana tafiya, kamar yadda muka faɗa ɗazu, ana ganinta da sauƙi sai abu ya juye koma wahala.
Haka.
To a halaye ukun nan su ne matafi yake iya samun kansa dangane ga niyyar azumi. To na farko, wanda bai san da tafiya gobe ba, sai da ya ɗauko azumi sai tafiyar ta taso, kuma lalle in ba a sha azumi ba tafiyar ba za ta yi ba. To malamai suka ce ya karya azumin yara ma guda ɗaya.
Haka.
Na biyu, wanda dama ya san da niyyar tafiya da daddare, an ce a ɗaura kaya gobe za a yi tafiya, sai ya tashi babu niyyar azumi, sai kuma ta bayyana babu tafiyar.
Gashi baya azumi.
Gashi baya azumi. To kaga shikenan wannan sai dai ya ɗan kau da jikinsa, in zai ci abu kada ya ci a gaban jama'a. Wasu ce ya kame bakin su, su ce a kai ya ci abinci a gaban jama'a, domin bai niyya ba ladan me zai samu. Amma kai ya ci abinci a gaban jama'a dan kasu ga gashi a gida lafiyar salau kuma bai yi tafiyar ba kuma yana cin abinci, sai wasu su munana masa zato. To wanda kuma ya riga ya ɗauko azumin yana cikin tafiya sai ta bayyana ba zai iya kaiwa ba sai ya sha, to shi ma ya halatta ya sha. To wannan nema ya sa malamai suke mana wata tambaya ko wata kacici kacici, za mu ce ko wasa ƙwaƙwalwa ne ko ƙarin ilimi, cewa me hukuncin wanda ya sadu da matarsa da rana da gangan a cikin watan Ramadana, kuma a cikin masallaci, kuma bayan ya gama ya rushe masallacin, ya kashe limamin, ya siyar da ladanin, kuma bai yi laifi ba.
Duk waɗannan ayyukan.
Duk waɗannan ayyukan da ya za ka kare shi da dalilai na shari'a? To sai malam ya ba mu amsa cewa abin da ake nufi, mutum ne ya dawo daga tafiya da rana, kaga yana cin abinci. Ya samu matarsa jinin al'ada ya ɗauke, kaga za ta ci gaba da cin abinci. Ta yi wanka, jinin al'ada ya ɗauke.
Ita ma da rana.
Ita ma da rana. To kaga ya halatta ya sadu da matarsa. To sannan na biyu sai aka ce ai wani ya ƙwace filinsa ya gina masallaci, kaga an shiga babin gasabu.
Wanda ya ƙwace filinka ya masallaci ai yayi a iska. To da haka kai filinka ka sani ba masallaci ba. Da haka in ka je cikin wannan filin ka sadu da matarka ba kai laifi ba. Wanda shi a gurinsa masallaci ne, kai kuma a gurinka filinka ne. Sannan limamin kuma aka ce ai ya kashe masa dan uwa, za a yi kasasi. Faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. Sai aka ce ai ladanin masallacin ma bawanka ne, kaga sai ya siyar da abinsa. To shine abin da malai yake nufi da cewa idan mutum ya dawo daga tafiya ya samu matarsa ta warke daga rashin lafiya, dama ba ta azumi, ko kuma jinin haihuwa ya ɗauke ta yi wanka, haka za ta ci gaba da cin abinci, ko kuma jinin al'ada ya ɗauke ta yi wanka, to duk zai iya amfani da matarsa a wannan lokaci ba tare da laifi ba.
Tunda dukansu ba sa azumi.
Dukansu ba sa azumi. Ko mutumin da shi baya iya haƙuri da mace, wata matsala ce kuma. Shi baya iya haƙuri da mace, ko kwana ɗaya ba zai iya tsallakewa ba. To wanda malamai suka ce to sai ya dinga shirya tafiya. In azumi ya zo sai ya shirya tafiya da matarsa, kaga in suka iya shirya tafiya shikenan ya halatta su sha azumi saboda tafiya ɗin nan. Saboda haka matan matafiya ce, shi ma matafiyi ne.
To mala ai kuma za a rama.
To ai shine ramuwa, sai a san dabara da za a rama ta kuma ai in ba ta ramu ba kuma a koda yaushe haka ake, kaga sai a ciyar kenan ko ai wani abin da zai tsaya a matsayin wannan.
Haka ne.
To duk waɗannan matsaloli ne da suke iya tasowa mai azumi waɗanda suke shafar ibadarsa ta yau da gobe. To kuma akan iya samu wataran yanayi mutumin da ya je gari a matsayinsa na matafiyi kuma sai ya niyyar zama a garin. Kaga shikenan niyyar azumi ta ƙare. Yayi niyyar zama ba matafiyi ba ne shi. Domin kamar yadda muka ce ya halatta matafiyi ya sha ruwa akan hanya, to ko ya isa gari in dai a matsayinsa na matafiyi ne zai iya ci gaba da rashin azuminsa. Amma in ya sauka gari kuma ya samu nutsuwa, ya samu masauki, kashe gari sai ya tashi da azumi. Haka mutumin da ya dawo gida shi ma kaga magana azumi in dai dalilin tafiya ne ya ƙare, ya riga ya iso gida ko ya isa gida. Ko mutumin da yake da gidaje biyu, misali yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, ko yana da gida da Kano, yana da gida a Abuja, ko yana da gida a Kano, yana da gida a Maiduguri ko a Sokoto ko a wani guri. Kaga in akan hanya zai dinga shan ruwa kawai da kasaru da jam'i. Can da matarsa, nan da matarsa. So in ya zo nan gida ya zo, in ya je can ma gida ya je. Saɓanin kuma a ce mutum asalin garinsu Kano ne amma ya koma da iyalansa Abuja. Kaga in ya shigo Kano har yanzu matafiyi ne, tunda sai ya koma inda iyalinsa take sannan ne ya je gida. Amma a nan watakila guest house zai sauka, kuma zaka ga yana gaggawa ya koma gida saboda ba nan ne iyalansa suke ba. Kaga kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama mun san mahaifarsa Makka ce, amma da ya hijira koma Madina, da ya shigo Makka sai ya kasaru, saboda har yanzu a Makka shi matafiyi ne, musamman kuma da labari ya zo cewa Aqilu ya siyar da gidansu ma gaba ɗaya ya kashe kuɗin. Saboda haka kaga kenan a matsayin matafiyi yake da ya shiga Makka, duk da nan ce mahaifarsa. Madina ko nan ne gidansa tunda nan ne iyalansa suke, kuma da iyalan gaba ɗaya da ya zo ƙasar suka ta yi har sai da suka koma wato Madina. To wannan duka sauƙi ne da aka wa matafiyi, zai iya gamuwa da waɗannan matsaloli da muka yi bayani a baya.
Haka ne. To jama'a masu sauraro, yau ma dai cikin ikon Allah a nan za mu kwana a wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi, inda malam yake mana bayanai a dangane da abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncen azumi. Sai a kasance da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin zuwan lokacin a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin. A madadin abokan aikin kuma da suke tallafawa domin ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى